Ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu girma, da ban haƙurin soma wannan tafsiri a makare saboda yanayi na na'urorin da ke kai sako ga masu jin mu a nan wajen da kuma wasu wuraren. Muna fata Allah ta'ala zai ansa mana ayyukanmu na ƙwarai kuma ya gafarta mana. Za mu tashi akan aya ta 20 inda Allah ta'ala mai girma ɗaukaka yake cewa walaƙar saddaka alaihim iblisu.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
A kisa ne na wato mutanen Saba, wanda mutane da Allah ta'ala ya wa ni'ima daban-daban na daga abinci da abin sha da samun kwanciyar hankali na tsaro da kasuwanci da gona da dukkan abin da ake cewa nutsuwa a rayuwa na jin daɗi Allah ta'ala ya musu. To amma da suka bijire, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗanɗana musu wato ainihin azaba, ya kai ga an kyakkece su, ba ma labarinsu a waje guda, sun warwatsu, alhali da suna a wajen Yaman. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce walaqad saddaqa alaihim iblisu, lallai iblisu ya gaskata zatonsa a kansu. Wannan ma'ana ce wacce ke da alaƙa da kissan su Saba'awa. Iblis yana da zato mai ƙarfi cewa za su bi shi, za su saba ma Allah, sai su ɗin suka gaskata wannan zaton da barin Allah da bin Iblis alaihi la'anatullah. Wannan shine mafi rinjaye na ma'ana cewa lallai shi zatonsa za su bi shi, amma su sun taimaka wajen gaskata wannan zaton ta yaya da suka bi shi. Duk da wannan ma'ana yana ɗaukan ba su kaɗai ba, hatta mu sauran jama'a. Iblis ya yi zato na cewa lallai idan tafiya ta yi tafiya, ya yi amfani da ƙarfinsa, to za mu bi shi. To duk wanda suka bi shaidan, to sun gaskata wannan zaton da Iblis ya yi. Muna sani da ayoyi daban-daban wanda alkawari na Iblis sai ya ɓadda ɗan adam. Qala anzirni ila yawmi yub'athun, qala innaka minal munzirin, qala fa bima aghwaytani la'aqudanna lahum siratal mustaqim, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shima'ilihim fala tajid aktharahum shakirin. Shaidan Iblis ya ce ma Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi lokaci, ya ba shi dama ya zauna a duniya ya zuwa ga lokacin da za a tada ɗan adam, wato izuwa kiyama, ya zauna ya yi tsawon zama mai tsawo shi da jikokinsa. Allah ta'ala ce na yadda maka kana cikin waɗanda aka ba ma dama su zauna. Sai ya ce ya rantse cewa sai ya ɓadda duk ɗan adam, sai ya ɓadda shi. Zai zo masu ta dama, zai zo ma ɗan adam ta hagu, ta sama, ta ƙasa, ta ko'ina, da dukkan abin da yake da shi na ƙarfi da dabara, sai ya ga cewa ya halaka ɗan adam. To wannan alkawari da ya ɗauka yana nan yana yunƙuri, yana ƙoƙari, yana ɓadda mutane babu iyaka. Duk barnan da kaga ana yi, to shaiɗan yana da hannu a ciki. Ba ka ganin shi, amma sai ya tirsasa ka. Ga misali, yanzu duk musulmi ya san kallon mace da ba tashi ba haramun ne, amma sai Iblis ya sa mutum ya ta kallanta, ko ya kalla ya sake kalla. Ita ma haka. Ka rasa yadda za a yi Allah ya ce kada ka ma kusanci kallon, amma sai ka samu ɗan adam yana yi saboda sharrin Iblis. Allah ya gaya mana duniyan nan A waje ne wadda mun zo za mu koma mu yi hattara kar mu sa'a mashi, amma sai ka samu da yawa ko mafi yawan mutane sabon Allah Tabaraka wa ta'ala suke yi. Me ya dalili? Sharrin shaitan. To shi yasa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lallai Iblis ya yi zato, su kuma mutanen Saba'awa sun gaskata zaton Iblis da suka bari yani ainihin ya ɓadda su, da ma kuma sauran jama'a ba su kaɗai ba. Fattaba'uhu, suka bar dokokin Allah, suka bar godewa Allah, suka bi dokokin shaidan da umarninsa. Illa fariqan minal mu'minina, sai mutane kaɗan daga cikin wato ainihin muminai su ne ba su yadda sun bi Iblis ba. Idan ka ɗauki ayan akan gama garin jama'a ga baki ɗaya, to mafi yawancin jama'a suna bin Iblis, sai dai mutane kaɗan. Allah ya sa muna cikinsu. Idan ka ɗauko kuma bayanin da ya haɗu da Saba'awa, tunda Allah ta'ala ce ya ɗaiɗaita su gaba ɗaya, to za ka samu duk sun bi Iblis, sai dai kaɗan a cikinsu, wadda su kaɗan ɗin ma kaɗan ne. Saboda haka in ana labarin, ana labarin mafi rinjaye. Allah ta'ala ya raba mu da sharrin shaiɗan. Kuma sai aka yi sa'a wasu mutanen su ma sun zama shaiɗanu. Wani sai ka samu gashi nan ɗan adam ne a zahiri, amma shaiɗanansa ta fita shaiɗan. Shi yasa ake cewa idan shaiɗan yana waje kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to zai bar wajen. Amma shaiɗan na ɗan adam, saboda ƙwarewan shaiɗana da iya aiki na shaiɗan, idan ka faɗa ma sai ya taya ka faɗi, amma yana nan daren a tare da kai. Kuma abin nan da yake so ka yi sai ka samu ka yi shi. Shi yasa mu ta neman tsari daga sharrin shaiɗan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu, ya yi mana kariya daga wajensa na musamman da barin bin tafarkin shaiɗan, domin shi ne kadai ya ɗauki aikin cewa sai ya ɓadda ɗan adam. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafa wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ku masu imani, ku shiga cikin musulunci ga baki ɗaya tsundum, kada ku yarda ku bi tafarkin shaiɗan, domin shi shaiɗan makiyi ne a gare ku a bayyane. Allah ya tsare mu. Na'am.
Continuation with this year's tafsir from the Muslim Community Center, Juma Mosque, Wuse 3, Abuja. Yesterday we read the story of Saba, the people of Saba, how they denied Allah subhanahu wa ta'ala and refused to show gratitude to Allah for the ni'mah He bestowed on them, and how Allah the Most High dealt with them. Allah the Most High continues, وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ. Certainly Iblis has confirmed his assumptions against them. Against them in particular, being referred to the Saba, or against all the humanity. Because it was a promise of Satan. When he was cursed by Allah subhanahu wa ta'ala, he swore by Allah subhanahu wa ta'ala that he will definitely lead all of us astray. Illa ibadaka minhum al-mukhlasin, except your servants who are sincere. So this promise has been confirmed by Iblis against the Saba, or confirmed by Iblis against many, many people, because they deal in a satanic way, they follow satanic ways, and they go by Satan's instructions. Despite that, the instruction of Allah subhanahu wa ta'ala are clear and easy to be followed by human beings, but they prefer to follow Satan, and as such, they are being led astray, just as Satan confirmed his assumptions against the people of Saba. Having confirmed his own assumption, Then فَاتَّبَعُوهُ, then they followed him, they obeyed him, and they rejected and disobeyed Allah subhanahu wa ta'ala, illa fariqan min al-mu'minin, except a party among the believers. So, no matter how much Satan was going to lead people astray, certainly some will remain firm in the way of Allah subhanahu wa ta'ala because of their iman, and Allah has promised that Satan cannot have victory over his righteous servants. However, if one is not careful, one will find himself obeying and also going by the instruction of Satan, whether he knows or he does not know. The Satan whom we cannot see can easily be dealt with by a believer through prayers and supplications. Allah the Most High says one should seek refuge from Allah the Most High from the evil of Satan by saying, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. As you say this, Allah the Most High in His own power will make Satan to run away from you. However, the Satan of human being, when you say A'udhu billahi minash shaitanir rajim, he will say it along with you, and he will remain until he makes sure that he led you astray if you are not careful. May Allah the Most High protect, save us from the evil of Satan, either the real Satan or his agents among the human beings.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa ma kana lahu alaihim min sultan. Shi wannan Iblis da muke bayani a kansa, wanda Allah ta'ala ke ba mu labarin sharrinsa, ma kana lahu, bayi da shi, alaihim a kansu, min sultan, bayi da wani dalili, bayi da wani ƙarfi, bayi da sojoji, bayi da wani ƙarfi akan mutane. Kawai shi dai daman zai zo ne da wasuwasinsa da sharrinsa da waɗansu ɗan hanyoyi da dabaru nashi. Ai kaga lokacin da ya je ya samu Annabi Adam a cikin aljanna, shi da iyalinsa, Allah ta'ala ce wa Annabi Adam da iyalinsa Hawwa alaihi salatu wassalam su ci duk abin da suke so. Kula minha ragadan haisu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adam da iyalansa ku ci ku sha, amma kada ku kusanci wata itaciya ita kadai kawai. To yanzu misali a ce an baka Abuja duk gabaki ɗaya naka ne, sai kawai aka ce akwai ɗan wani waje kaɗan a zone 3, ɗan wani waje kaɗan, to kar ka je wajen. Wai na banka da wajen? Ai ba ɗan kaɗan ba, zone 3 gaba ɗaya sai ka tsallake shi, tun daga ka da Maitama, ga ka da waye, ga ka da waye. Amma saboda sharrin shi ɗan cewa ya yi masu, kun ga itacen nan da aka ce kar ku ci, to da kun ɗanɗana to dawama za ku, ba za ku ƙara mutuwa. Ga mulki ga jin daɗi. Shi ba ɗan adam daman yana son mulki tun ba yau ba, yana son jin daɗi. Saboda haka suka saba ma Allah suka ci wannan itacen. Allah ta'ala ya saukar da su duniya, kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ita kakanmu Hawwa alaihi salatu wasalam da shedan, ibitu minha jami'a, duk ku sauko ƙasa. Fa in ma yati annakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dan turo muku shiriya, duk wanda ya bi a cikin ku da zuriyanku da 'ya'yanku, to babu tsoro a kansa, ba firgita, za a sake dawowa da shi cikin aljanna. To ashe wannan mutumin mai suna Iblis, yadda ba mutum ba ne, shi dan ne, bai kamata ko da wasa a samu alaƙa tsakaninka da shi, dan maƙiyi ne na ƙarara, ko ba ganin sa kake ba, yan dabaru yan dabaru da su zai zo ya rikita ka, Sai ka samu mutum ya rikice. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a nan ya ce ma kana lahu alayhi min sultan, ba yi da wani ƙarfi, ba da soja yake zuwa ba. Da a ce shedan zai zo da sojoji da bindiga ce ko kai ko in kashe ka, babu. Duk saƙon da kai in ka duba da ka ga dama da baka yi shi ba. To ashe kenan mu muka yadda muna bin sa tau'an, da yadda, ba da ƙarfi ba. Shi sa Allah ta'ala ce bai da sultan, bai da ƙarfi, bai da soja, bai da hukuma, bai da kotu. To abin da bai da ƙarfi ka yadda ka bi shi, ai kai ka jawo kanka. Wa ma kana lahu alaihim min sultan, sai Allah ta'ala ce illa lina'lama man yu'minu bil akhirah. Bai da ƙarfi, mu dai mun bar shi domin mu san su wane ne a cikin ku suka yi imani da ranar ƙarshe. Domin duk wanda ya imani da lahira, idan shedan ya ingiza shi ya kashe mutane, ya yi kidnapping, ya yi liwaɗi, ya yi zina, ya sha giya, ya yi ƙarya, ya yi sata, to ba zai yi ba, ba zai ce shaɗan ba zan yi ba. Kuma shaɗan ba zai kai kotu ba. Har yau mu taɓa ganin lokacin da aka ce ga shaɗan ya yi fushi, ya ce bai yadda ba, ya sa kai wani abu kaki, ya je kotun Abuja kai kara, har yanzu ba a samu ba. Ashe kenan dan adam shi ya jawo ma kansa. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna ma dan adam hanya, ko dai ya zamanto mai saba ma Allah ko ya zamanto mai gode ma Allah, kamar yadda su mutanen Saba aka ba su dama suka bi shedan suka bar ni'imar da aka yi musu. Allah ta'ala ce mun yi haka ne domin mu san waɗanda suka yi imani da ranar ƙarshe, mimman huwa min hafi shakkin, domin kuma mu tantance mu san waɗanda su daman ba su yarda da ranar lahira ba, ba su yi imani da ita ba. Kenan ana samun wadda ya imani da lahira, hakikanin imani, wajen ƙin bin shaidan sau da kafa. Ana samun kuma waɗanda imanin su ke da rauni sai su bi shaidan, duk da gasu nan dai gasu. Wayancan kan daman ba su yadda ba, akwai daman su yadda akwai lahira ba, su kan an gama. To amma cikin waɗanda sun miƙa wuya, to Allah na tantancewa. To ka gane rashin bin shaidan yana ƙarfafa imaninka cewa ka yadda Allah zai tsaida ka, Allah zai ma hisabi gobe kiyama. Wa rabbuka, lallai Ubangijinka, ala kulli shay'in hafiz, bisa komai shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsaro ne. Allah yana sanar da komai, duk abin da muke aikatawa, da wanda aka yi a fili da wanda aka yi a ɓoye, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan yana gani. Allah mai tsaro ne, Allah yana ganin kowa, yana ganin komai. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah. Duk irin waɗannan ayoyi da suke karewa da cewa Allah mai gani ne, Allah mai ji ne, Allah mai tsaro ne, yana nuna kai imani da wannan abun, sai ya hana ka aikata mummuna. In ka san Allah mai tsaro ne, yana nan yana tsare da kai, yana ganin duk abin da kake, to ya kamata a ce ka daina wasu abubuwa. Allah ya tsare mana imanin na.
The Satan that misled or confirmed his assumptions against the people of Saba and therefore misled them. وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ. He had no sultan, authority or force which he applied on them to the extent of leading them. Satan has no power to coerce an individual that he must follow him. He only uses delusions, deceit, and whispers. As he whispers into one's heart, go and do so-so thing, go and commit that, it will pay you, it will make you comfortable. Then if he is a believer, he will definitely ask for Allah's refuge from him, and then he will not go for it. But if he is a disbeliever or a munafiq, then he will feel that yes, Satan, what Satan was suggesting or is suggesting to him is the right thing, therefore he goes ahead and do it without any force applied against that particular individual. Just as Satan deceived our father Adam alayhi salatu wasalam, who was given free of charge an accommodation in the paradise, he and his wife, Allah the Most High said, dwell inside paradise. Eat without restriction, rather than eat whatever you like in paradise except this shajara, this tree. Stay away from it, don't eat from this tree. So Allah the Most High made it permissible for Adam to eat everything in paradise except that tree. However, you know Satan's, because of his deceit, then it is what is forbidden that he will come, he will continue to beautify to your heart and feel that that tree is the sweetest. That's why your Lord forbid you from eating it. Just now, even if you are sick, for example, then your doctor diagnoses and say, your problem is this, this, and this. Then avoid this, avoid this, avoid that. It is then you will feel like, you will feel more interested in taking that particular thing. So if you follow your selfishness, you are going to get yourself, you are going to perish yourself. But if you stay by the doctor's instruction, you are going to succeed and remain healthy. So that's how Satan is. He will continue to make evil and sin beautiful to an individual until he finds himself committing that evil. That is what Satan did to Adam alayhi salatu wasalam. He came and whispered into Adam and said, Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Should I not guide you, tell you of a tree, when you eat it, you are going to remain perpetual in paradise? And that is what human beings like. He doesn't want to get out of paradise. Therefore, Adam alayhi salatu wasalam, as Allah decreed, he ate from that forbidden tree, he and his wife, and that made Allah the Most High to bring him down to this world and remove him from paradise. So Satan has no power, has no court, no security that he will send against you to pursue you, to arrest you. Rather, he uses his whispers, deceit, and beautifying things that are seen in your eyes or in your heart, so that you end up in committing them. إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ. However, it is for us to know who are those who believe in the hereafter, so that they will be clear, distinct, مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكْ, from those who are in doubt about the hereafter. So Allah the Most High bring this evil of Satan to make people to understand or to know who are those who will stand firm at what Allah subhanahu wa ta'ala say they should not do. Who are those who are in doubt so that they believe in Satan. So Allah the Most High will in the end make distinct, make clear who are the righteous servants of Allah from those who are in doubt, from those who are munafiqun, from those who are real believers and those who are disbelievers. وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظ, and your Lord Allah subhanahu wa ta'ala is upon everything hafidhun, that is a guardian. Allah is the guardian who takes care of everything. May Allah the Most High take care of all of us.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Na'am. Haka kul ka gaya wa kul ud'u allazina za'antum min dunillah, ka gaya wa'annan waɗanda suke kirayen waɗansu koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Mushrikan Makka dama abin da suke bautawa yawancin su gumaka ne. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ka kiraye su, ka bayyana musu waɗanda suke riya cewa suna da wasu abin bauta ba Allah ba. Wannan zancen da za ka gaya musu zai ƙure su. Tattaro su ga baki ɗaya, hatta na yau ba na jiya ba. Duk wanda ya ce bai da Allah ba, ka gaya mashi. Idan da zai baka daman ku tattauna sai ka ƙure shi. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ba abu ne wanda ya ɓuya ba. Kai kayan kanka mai magana da mai sauraro alama ce ta akwai Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda wannan lamari baya da wahala in aka samu wanda yake da nutsuwa zai saurare ka.
Ka ce masu su wa'annan mushrikan na Makka, ud'ul ladzina za'antum annahum shuraka lillah, ku kirawo wa'annan wa'anda ku kuke bauta mu ba Allah ba. Kaga ai akwai mutane ko su kuma suna bauta ma wani abu, wa'annan abin da suke bauta ba Allah ba ne. To a gaya musu su kira wa'annan duk abin da mutum yake bauta, ko dan adam ne, ko jinnu ne, ko mala'ika ne, ko dutse ne, ko gunki ne, to a gaya mashi kira wannan abin, wannan abin ya yi ayyukan da Allah yake yi. Idan gunki ne, to a cewa gunkin ya yi ruwan sama mu gani, ko kuma ya nasa saman ma banda wannan, ko ya nasa ƙasan banda wanda muke takawa, ya yi maka kogi ya dinga kwarara, ya tsiro da itace nasa yanzu nan mu gani. Ba zai iya ba. Ko yau ka samu waɗanda suke bauta wani Allah, kana jin yaren su suna fahimta, ka ce ku waye ubangijin ku, waye abin bautan ku? In suka ce cancan ko wani wancan, a misali waɗannan waɗanda ba bayan ƙasar nan ba, kafirawa tsantsa, suka faɗi menene, ko gunki ne ko waye, ka ce to wannan gunkin ya yi sama mu gani, ba zai iya ba. To wannan su ne ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin su yake kura ɗan adam, shi da kansa ya ga an kure shi. Ku kirayi waɗanda kuke bauta ba Allah ba yayi ayyukan da Allah yake yi komin kashinsa. Abu na biyu, Allah ta'ala ya ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard. Waɗannan da kuke bauta ba Allah ba, ba sa mallakan koda ƙwayan zarra ne a cikin sammai da kuma cikin ƙasa, ba su mallake shi ba. Ba su suka yi ƙasa ba, ba su suka yi ruwa ba, ba su suka yi wato ainihin abin da ɗan adam yake ci ba, kai ƙwayan gero ɗaya ba su yi ba. Duk abin da ka sani a cikin ƙasa da sama, Allah ta'ala shi ya yi su, ba su wa'annan ba ne da ake bauta ba Allah ba. Wa ma lahum fiha, sa'annan ba su da ita a cikinta, wato ba su mallaki komai a cikinta ba.
فيهما.
E fihima, ba su mallaki komai a cikin sammai da ƙasa ba. In ka ɗauko ƙasa ka ce to wa'annan abin da ake bauta menene, wanne ne nasu? Ba su da shi. In ka dubi sama ka ce to meye nasu a cikin sama? Mala'iku ne, taurari ne, wata ne, rana ne, ba su da ko ɗaya. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da ita a cikin sammai da ƙasa wato ainihin kini abokin tarayya. Wa ma lahu, to shi kuma Allah tabaraka, wannan darmi zai koma kan Allah ta'ala. Wa ma lahu minhum min zahir. Wa ma lahu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan damiri zai koma kansa. Wa ma lahu, bayi da shi Allah Tabaraka wa ta'ala, minhum a cikin su, min zahirin, mataimaki. Duk abin nan da ake bautawa ba Allah ba, babu ɗaya wanda ke taimakon Allah a cikin sammai da a cikin ƙasa. Idan ka ƙirga gumakan da duniya suke bautawa, ka san a Najeriya inda aka fi gumaka jihar Edo ce, Benin. To da za ka tara duk gumakansu da sauran gumakan duniya ka tara gabaki ɗaya, da ma in akwai abin da ake bautawa ba gumaka ba, in ka tara su gabaki ɗaya, to ba su da abin da suke taimakawa Allah da wani abu.
Therefore, anybody who possesses not benefit, meaning he can neither benefit himself nor you, the worshipper, then that thing is not worthy of being worshipped. Then anything that possesses not harm, that he can harm you who refuse to worship him or worship it, then that thing really is not an object of worship. So this is number one. لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. Number two, وما لهم فيهما من شرك. And they do not have, meaning those objects of worship, do not have either in the heavens or in the earth an associate who help or who bring any form of assistance to Allah subhanahu wa ta'ala to bring the heavens or the earth into existence. No contribution whatsoever. Therefore, since they do not contribute anything to Produce or to bring about in existence these mighty creatures, then it means they are not worthy of being worshipped. Then as far as Allah subhanahu wa ta'ala is concerned, He was not assisted by anybody, and He is not being assisted by anybody in controlling and managing the whole universe. Not an entity, maybe in like Nigeria or Abuja or any settlement, but the whole universe. Nobody is of any assistance to Allah subhanahu wa ta'ala in controlling them or managing them or doing whatever He likes for or against anybody, either in the heavens or in the earth. Then anybody who does not possess or control benefit or as little, as tiny or as dharra, and he has not been an associate who helped Allah subhanahu wa ta'ala in bringing about creatures, then that thing is not worthy of being worshipped. Then this is by common sense you can understand. They can come and understand, yes, these objects or idols we are worshipping, they are not worthy of being worshipped. Again, وَمَا لَهُ مِنْهُمْ مِنْ ظَهِيرٍ, and وَمَا لَهُ, and he do not have, meaning Allah subhanahu wa ta'ala do not have among them, among the associates, min zahir, any helper, any associate, or anybody who contribute, or any assistant who assisted him in doing anything. Allah subhanahu wa ta'ala's kingdom is indeed unlimited. But Allah does not need an assistant, an SA, whatever, just as our leaders now are in need of so many assistants in order to make their mulk run smoothly. So that's why the more powerful an individual is, then the weaker he appears before Allah subhanahu wa ta'ala and before whoever can think. As a common as you are, you do not have money, you do not have, you possess nothing, then you are even stronger than a leader, because you do not need a cook, you do not need a driver, you do not need, all those things you do not need. You do everything yourself. But as you get mulk, as tiny as entity like a local government, then you would have an assistant, you would have an SA, you have this, you have this, you have that. The more the scope increases, then or widens, then the more you become weak also. As you become a governor, you need more hands in order to assist you. What more of when you become a president? Then you need more hands to assist you. But Allah subhanahu wa ta'ala, the controller of the whole universe, is not in need of any assistant for him to manage or to control this universe. Allah the Most High is great. Therefore, whoever can use simple reasoning to come to a conclusion that Allah the Most High does not need all this, then he will easily discover Allah the Most High, that is the only one worthy of being worshipped.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Na'am, ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Wannan gaba na wannan aya yana bayani akan ceto. Ceto gaskiya ne, a gobe kiyama Allah zai ba da dama ga wanda yake so ga kuma wanda za a ceton wanda yake so. Shi sa nan Allah ta'ala ce wala tanfa'u shafa'a, ceto baya yin amfani ko ɗaya inda hu a gaban Allah, babu wanda zai ceci wani a gaban Allah gobe kiyama sai da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Illa liman adina la, sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala yawa izini. Kaman ka ce ne gobe kiyama ba za a yi ceto ba sai dai idan Allah ta'ala ya ce wani ceci wani. Wannan ku gaskiya ne, akwai ceto ranar alkiyama, illa dai ba a san suwa za a ceta ba kowa zai yi ceton ba. Amma akwai ceto mafi girma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda zai ceci dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Akwai sura na Alkur'ani Bakara da Ali Imran za su ceci wanda suka haddace su suka yi aiki da su.
Dan ba hadda kawai ba ne aka, yana da ma'ana mai girma. Akwai da Qur'ani za ta cece su, akwai wanda za su ceci 'ya'yansu, akwai wanda 'ya'yansu za su ceci iyayensu, amma duk ba zai faru ba sai Allah ya ba da izini. Shi sa kada mutum ya shantake a nan duniya ya ƙi yin aiki yana jiran wani zai cece shi gobe kiyama. Wannan magana ce ta tatsuniya. Ceto gaskiya ne, amma bai yiwa ba kuma san waye ba, musamman a cikin mu nan wani ya ce wai shi shehi ne zai ceci wani, wannan ƙarya ne. Babu wani wanda ya san wanda zai ceto. Allah kaɗai yake sanin to wannan bawan nawa in Allah ya so gobe kiyama zan ce ya ceci wance da wani da wani da wani. Saka duk wanda zai kama hanya ya naɗe kafansa ya ce shi zai ceci waɗansu, to ya yi rigima, ya ɗebo abin da ba nashi ba. Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Babu wani wanda ya isa ceto a gaban Allah sai da izinin Allah. To su waye? Allah ya bar makansa ne. Shi sakar mutum ya shishigi yanzu don yana da ilimi ko ya zama babban malami ko ya zama babban liman ko ya zama babban shehi, ya zauna a gida yana gaya wa mutane cewa gobe kiyama shi zai cece su. To ƙarya yake, yawa ƙarya yake. Ceto gaskiya ne, amma Allah ne zai ba da izini. Su waye zai ba ma izini? Yanzu kar ka yadda ka ɗaura ma kanka abin da ba a gaya maka ba. Ah, to kama yi aikin mana a duniya, wani sai ya bar aikin yana jiran wai wani shehi. To kai aikin mana a sa ka kai ne zaka ceci waɗansu. Idan aka je aka ce wa'ida zai ceta guda biyar ne, kuka zo ku shida aka barka a baya, ai kai asara. Sa kowa ya yi aiki, tunda shi wancan wanda zai ceci mutane ai aiki yayi, Allah ya bashi wannan, to kai ma kai. Mutane ana sa su bar wasu al'amura na addini da sunan ma kawai an riga an rubuta musu ceto. To wannan ka'ida ce tana nan, Allah zai ba da izini mutane su ceci ɗan uwansu, amma wanda ya so, kuma wanda ya so ɗin za a ceci. To bayan wannan sai Allah ta'ala kuma ce, kamar ka ce ana cikin maganar ceto, sai Allah ta'ala ya kawo wani bayani ya ce hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum. Mafi rinjayen malamai na tafsiri suka ce wannan gaba ana magana ne akan mala'iku su kuma. Idan aka saukar da wahayi saboda girmansa da girman maganan Allah Tabaraka wa ta'ala, sai su faɗi sumammu, mala'iku su suma. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar masu da wannan tsoron na suman, wannan firgitan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaranye masu shi, ya fidda sun dawo hayacinsu. Ƙalu sai su ce ma za ƙala rabbukum, me ubangijinki ya faɗi, me Allah ta'ala ya faɗi. Malamai suka ce shashin mala'ikun suna tambayan yan uwansu me Allah ya ce. Duk abin da Allah ya faɗi gaskiya ne, duk abin da Allah ta'ala ya faɗa gaskiya ne. To sai shashi su ba da ansa wa shashi, qalu haqq, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi gaskiya. Sai su ce Allah ya faɗi gaskiya. Qalu ba mutum ɗaya ba a cikinsu, ba ɗaya a cikinsu ba, su ce Allah ya yi gaskiya. Wa huwa al-aliyyu, shine maɗaukaki, al-kabiru mai girma. Babu mai ɗaukakan Allah, babu mai girman Allah. Shi yasa in za a yi sallah za a ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Kuma abin da ake so a lokacin idan mutum ya faɗi wannan ya kawo ma'anan, ya hararo girman Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan zai rage maka sharrin shedan. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Yanzu ka miƙa al'amura ga baki ɗaya, duniya ka aje gefe, kana tare da Allah, kuna manajatu, kana tare da Allah, kana magana da Allah. To sai sallan ta yi ƙarfi, ka rage tunanin duniya a ciki. A ga mutum ya zata Allahu akbar, kawai shi ba wansa, kawai ya faɗi, sai ka ce ya zo wasa. To zan haka yana sallan kawai yana tunanin duniya, yana sallan yana tunanin shagonsa, yana tunanin promotion a wajen aiki, yana tunanin duk har a idan da sallan tunani yake. Domin mai tun farko bai hararo. Yanzu idan aka ce za ku tattauna da shugaban kasa gobe, ai shiri za ka yi da kyau.
In ma za ka shiga wajensa, duk wani wayan ka sai an kwaci, ba waya ba, sai an wanke ka tas, an tabbatar baka da corona, a sa ma na'ura su bincike ka, a wanke maka hannu, amma hana ka gaisa da shi, sai dai ka ɗaga waya, ɗaga ma hannu, saboda kar ka jawo matsala, ka tattaro hankulan ka gabaki ɗaya. To kai sai magana ka ce baka ji mai faɗa, hankalinka zai tattaru waje guda, ɗan bukatunka da ka zo da su duk za ka ɗan tutuno su, amma kaza a baka za a baka. To ya za ka tsaya gaban Allah mahaliccin kowa da komai, ka ce kawai ka wani abin nan kaman ka zo yawo, kaman ka zo wasa? To shi sa Allah ta'ala shine mafi girma, Allah shine mafi ɗaukaka. Idan mutum yana hararo girman Allah, zai rage mashi saƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da zaka ga Allah yana ganin ka shine mafi girma, to zaka rage wannan. Ai akwai abin da idan iyayenka suna wajen ba za ka iya yi ba saboda girman su. Yana da wuya duk lalacewar musulmi yanzu a ce iyayen suna kallon sai zina, yana ba zai yiwu ba. Abin da yasa ko yana ganin girman su, a ce duk girman iyayena a ce ga gaban su na wannan sharrin, ai ba zai yi ba. To ga Allah fa, wanda shi yafi kowa girma, yafi komai girma, kuma shi ya baka ni'imomi, amma a gabansa ka je kai wannan, ka kamanta da girman nasa. Shi sa Allahu akbar ba abu ne na wasa ba. Allah ta'ala anan yace wa huwal aliyyul kabir, shine mafi ɗaukaka, shine kuma mafi girma. Allah ya kara mana jin tsoron Allah. Na'am.
Allah the Most High says, intercession la tanfa is of no use, or intercession is useless with Allah subhanahu wa ta'ala except for whom He grants permission to intercede for another person. This verse means that Allah the Most High decreed that on the day of Qiyamah, some personalities will intercede on behalf of others. However, there is no personality who will say, because of my position, I am the one to choose and to pick who and who I am going to intercede for. However, it is Allah who will grant permission and also will mention who and who you should intercede for. It is not true, as some people say, that there is nothing like intercession. No, there is intercession, but it is only with the permission of Allah subhanahu wa ta'ala. So many verses in the glorious Quran confirm this, such as Surah number 2, verse 255, where Allah the Most High says, Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni. Who is that person who can intercede with Allah subhanahu wa ta'ala illa bi'idhni, without his permission? Meaning no one can intercede for anybody in the sight of Allah except with the permission of Allah the Most High. Therefore, it is confirmed in the Sunnah of the Prophet ﷺ that intercession is of great. The first is the greatest of all the intercessions, which will be granted to only one personality in this world, who happens to be the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, so that Allah will judge between people so that everyone will know his fate. Other forms of intercession will definitely happen with the permission of Allah subhanahu wa ta'ala. However, it is wrong for an individual to believe that so-so person is going to intercede for him. Therefore, and the person also agreed that he will intercede for people. Who confirmed that to you? Who tell you that you are going to intercede for? Where is the nas, ayah or hadith which confirm that so-so-so sheikh is going to intercede for his followers? All this is delusion, is deceit. So you should walk righteous so that Allah will make you among those to intercede for others, not folding your arms and waiting for someone to intercede for you. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim. Then Allah the Most High now is talking about revelation. How powerful and strong is the kalam and the revelation of Allah subhanahu wa ta'ala, to the extent that when Allah subhanahu wa ta'ala speaks or send down revelation, angels of Allah subhanahu wa ta'ala will become unconscious. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim, until when the terror is removed from their heart, then they become conscious and they will start asking one another, ماذا قال ربكم? What did your Lord Allah subhanahu wa ta'ala say? What was revealed unto the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam? The angels will answer themselves, قالوا الحق, Allah the Most High has spoken the truth. How mighty is Allah subhanahu wa ta'ala? Allah is great. His verses are great. That's why he even says, Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Wa huwa al-aliyul kabir. And they will confirm, they will conclude by saying, wa huwa, Allah is al-Ali, the Most High, al-Kabir, the Great. Nothing is greater than Allah subhanahu wa ta'ala. His words are great. He is great, and he makes whom he wishes to be great, just as he made the Prophet sallallahu alaihi wasallam the greatest among all his servants. May Allah subhanahu wa ta'ala increase us in iman and forgive our shortcomings. This is the point we are going to stop, inshallah, to continue tomorrow.
To a zance na waɗanda ya kamata a bamu zakka, al'amari ne Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya bayyana. Illa ba a rasa samun saɓani na malamai akan wasu ɓangarori. Allah ta'ala ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal gamirin wa fi sabilillah wa bin sabil. A daki daki guda takwas. Zakka ana bada shi ne ga fakirai, su ne wanda ba su da komai, miskinai kuma suna ɗan wani abu. Najeriya ma ta yi kana ɗan wata 'yar mota ka gura-gura, tana ɗan ta da ma hankali jifa-jifa, ɗan salarin kai gashi nan level 10, kana ta fama da matarka ɗaya da 'ya'yanka guda biyar, kai ma miskini, kana gidan haya a Maraba. To miskini ya fi fakiri, amma shi ma yana cikin waɗanda za a ba wa zakka, da kuma waɗanda ake kwaɗaitar da su ga musulunci. Kaga wanda ba musulmi ba yana cikin wanda za a ba zakka idan an gano, da wadda bashi ya mai yawa, da masu raba zakkan, da matafi wadda guzurinsa ya ƙare. Inda ake samun tangarɗa na malamai shine wa fi sabilillah, ɓangaren da Allah ta'ala ce wa fi sabilillah. Mafi rinjayen tafsiri shine na tara shirin kayan kariya, shine fi sabilillah. Haka yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu galibi an yi barci akan wannan gaba. Wasu malamai suka ce to za a iya amfani da wannan wajen gina masallatayya, wajen islamiyya, wajen abubuwa daban-daban. Wasu kuma suka ce a'a, abin nan da ake kansa tun zamanin manzo sallam na cewa tattali na kayan kariya, to nan za a tsaya. To shi yasa mu ƙananan almajirai, a mafi rinjaye shine kada mutum ya kai zakkansa islamiyya ko gina masallaci. Yawa ya ba ma zakkansa ga mutane mabukata, ya ɗebo cikin dukiyarsa ya masallaci daban, a ya islamiyya daban. Wannan shine fatawa mafi dacewa, domin idan mutum ya kai ya zanto ba hakan ne ba, to bai ba da zakkan ba. Duk da ijtihadin malamai, in mutum ya bi shi ana fatan Allah ta'ala ya amsa, ya ba ma mutane mabukata, ya fidda kuɗin islamiyya idan yana so ya ginin islamiyya a wani kuɗin daban. Amma idan ka samu malaman da suke cewa a bayar, to kar ka tsaya kana jayayya, domin ga nassi wanda suka yi dogaro a kai shine wa fi sabilillah. Suka ce to islamiyya fi sabilillah ne ko fi sabilillah kai? Kaga fi sabilillah ne, ba fi sabilillah mutum ba dan mutum ake sa. Wannan shine nasu irin fahimta. Kuma a ƙasar da mun samu manyan manyan malaman da muke ji da su, su ma sun yi saɓani akan wannan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Muna fata Allah ta'ala ya sa a dace a kowanne aka ɗauka. Na'am.
The question Sabilillah, that scholars have differences in opinion. إنما الصدقات للفقراء, the poor, the needy, those who are indebted, those who are slaves in bondage, and those on a journey, and so on. And then Allah said, "Fi sabilillah," and in the way of Allah. The way of Allah during the lifetime of the Prophet ﷺ, or as it is interpreted, it means providing weapons in order to defend the territorial integrity of Islam and the Muslims. Therefore, it is meant for jihad. Now that people are no more engaging in jihad, some scholars say that yes, it is that share is still meant for what it was meant for. Therefore, it should not be taken to any other source except there. While some said, okay, no, maybe one can build mosque, one can build Islamia, one can do this and that. So this is an area where scholars, even contemporary scholars in this country, differ in opinion. Some say that, okay, it can be used in that way, while others said it cannot be used. However, clearly, one should give either a faqir or a miskin or those categories entitled. Wallahu ta'ala alam. Mutum ne yake da shago, ya buɗe shagon da miliyan 3, amma kafin shekara ta zagayo kudin sai ya koma miliyan 2. Ya kamata a fitar musu da zakka?
Ana maganar ko ya ƙaru ko ya ragu ne. Wato zakka yana da nisabin shi. Idan mutum yana da miliyan 3 ya koma miliyan 1,800,000, to zai zakka inda ya shekara. Ina fata an gane. Idan kuma ya koma miliyan 30, shi ma zai yi zakka. Amma da ya gangaro ne, Allah ya sauwaƙe, ya gangaro zuwa miliyan 1, to ba zakka a ciki, domin miliyan 1 bai kai nisabi ba a yanzu, tunda kuɗin mu yana abin da ne yana hawa yana sauka. Ba abin da ake nufi cewa in mutum ya asara ba zai zakka ba ne, a'a. Abin da ake nufi, idan kuɗin ya kai nisabin zakka to zai zakka. Idan ka duba kuwa, wanda ke da miliyan 2 ai mai hali ne. Wani bai taɓa ganin 200,000 ba a rayuwarsa, bai taɓa gani ba. Wani abin da ya sani kuɗi iya kuɗi 20,000 ne. To kana da miliyan 2 ba za ka yi zakka ba, babu Allah, ai kaga akwai matsala. Sai mutum ya yi zakkan wannan miliyan 2 din, ya ta addu'a, ta yiwu shekara mai zuwa sai Allah ta'ala ya haura da kuɗin, sai ga ana neman miliyan 20 a wannan miliyan 2, saboda Allah ya sa musu albarka. Allah ya sa mu dace.
A person starts business with the sum of 3 million naira. However, before the year comes round, that money get down to 2 million naira. Is he liable to pay zakat from the money? Of course, zakat must be paid from the money, because what should be your guide is whether that money it reaches nisab, that is the minimum amount from which zakat must be given. As far as the nisab of naira is concerned, this time around, it falls around 1.8. You see, 2 million is more than 1.8. Therefore, that money, you must give zakat from the money. Don't say that because you recorded loss, there is no zakat. No, since the money is up to 1.8 and even a little bit more, then from there up to whatever billions or trillion, then you must pay zakat from that money. Then maybe through paying of that zakat, continue engaging yourself in dua that Allah, despite the loss, but still I follow your instruction and I give zakat. Oh Allah, bless this money more. Allah the Most High, before the coming year, Allah can make it 20 or even more millions. So you continue giving zakat. May Allah the Most High sustain and enrich all of us from halal. Menene hukuncin rina gashin baki?
To, ya wani tambayar kan za ka samu cewa mai tambayar lallai shi fi gane tambayar. Ni ban san ana rina gashin baki ba. Abin da sani dai ana rina gemu. Idan mutum yana da gemu a fari, Babu laifi, shari'a ta yadda a rina shi zuwa ja. Tun zamanin manzon Allah sallallahu ana yin haka kuma babu laifi. Amma ba a yadda a rina shi zuwa baki ba, domin akwai yaudara kenan. Amma shi gashin baki ko?
Eh.
To ai shi wannan cewa aka yi a kwashe shi dama, ai ba a ce a bar shi ba. Daman musulmai suna barin gemu ne a sunna, kuma suna kwashe gashin baki. Su kuma Yahudawa suna kwashe gemu, suna barin gashin baki, suna ta fama da shi wajen shayi da kunu, yana taya su aiki ne, suna kwasan su. So amma mu mutane ne masu tsafta, so shi gemu ƙasa yake, baya yin sama. Amma gashin baki in yawa za ga har ya faɗo ya zubo, kana shan kunu yana tsinkewa yana shiga ciki. So mu a musulunci akwai tsafta na kwashe shi, ba za ka bar komai a wajen ba. To amma ban san ansan ba, ina ga Malam Tamimu zai fi ni sani.
Yau sani ba.
Da ke ɓangaren yan boko ne wannan barin gashin baki. Allah ya tsare mana imani.
He is asking whether it is permissible for one to dye his mustache. The answer to this question is that a hadith of the Prophet ﷺ instruct that one may dye his beard. If it is white, you can dye it with a henna, something red, but not black. Because if you dye it with black, it is tantamount to deceit. You go looking for the hand of a lady in marriage, a 25 years old or 20 years or 30 years, she just see you like a maybe 30 years, her age mate. She say, "Okay, I've accepted." Until she comes, you get married, you take bath, you come back, you come out from bathroom. She see entirely a different creature. From there, he say, "Wallahi ban yadda ba." She will go and dissolve the marriage. So it amounts to deceit. If you have beard, it is gray, and you want to dye it, use henna. As of gashin baki, gashin baki, as far as the sunnah of the Prophet ﷺ is concerned, it should be trimmed. Don't allow it to grow and grow. It is beard that should be allowed to grow. But contrary now, we allow the mustache to grow and we clear away beard. This is what the Yahud do. Wallahu alam.